To fa, an fara siya wa karnuka tsala-tsalan motoci ana koya musu tuƙi a Turai kamar irin kuke nuna muku. Ba iyaka na ka tsaya ba, an buɗe sabuwar makaranta ta musamman domin a koya waɗannan karnukan yadda ake tuƙi kamar idan kuke nuna muku. Kama daga taɓa giya da saka giya, wasa da steering wheel, skiyari kenan, da kuma sauransu. Nan kuma gani yadda ake taka birki ne ake koya wa wannan karen yadda kuma kun ga ya ja motar kai tsaye yana tafiya har yana kallon madubi. Hausawa suka ce Allah baya barin mutum ba aiki. In baka sharar masallaci ba, ka yi sharar kasuwa. Wasu na ganin da cewa duk mutanen ce gari ka rasa wanda koya wa tuƙi sai kare. Wannan jaku da nisa, a halin yanzu dai karnuka guda uku sun yi graduation, wato sun yi kandi daga wannan makaranta ta koyar tuƙi. A cikinsu akwai Monty, Ginny da Porter. Yana ɗaukan kimanin wata 2 a koya waɗannan karnukan tuƙi. Da fara ana koya musu ne akan motar katako. Kamar kuke gani ana jan su, daga sun kware kuma sai a yi transfer ɗin su motar gaske kamar yadda kuke gani. Amma steering wheel ɗin su, ko in ce steering sai da bambanci da na mutane, ana sa musu 'yan roba blue a jiki. Sannan kuma ana sa mutane a kusa da su saboda kada su yi wata ta'asa. Sannan kuma ana ɗaure su a cikin kujerar domin kada zai iya ganin wani abin ya fita da gudu ya bi shi. Kas ya fanɗare da ku akan titi fa ya ga wani kaza ko ya ga wani abin ya tsalle da gudu ya bar kuna gudu akan titi. Na san za ku tambaya waɗannan mahaukatan ne za su shiga motar da kare yake tuƙa, to ga dai mahaukatan kuna gani. To ba abin tambaya a nan, shin za ka iya shiga motar da kare yake tuƙawa? Ma haɗe a comment section, Allah sa mu dace.